Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan al'amura da dama suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya dace a ce a yanzu haka mai sauraro ka saurari waɗannan rahotannin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake haɗe kansa da ƙungiyoyi waɗanda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ƙungiyar AES ƙungiya ce wacce a yanzu haka za mu iya cewa ta haɗa ƙungiyoyi da yawa, domin kuwa za a tara ƙungiyoyi ba a samu ƙungiya wacce ta kai ƙungiyar AES ba, wanda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suna alfahari da wannan ƙungiya. Ba don komai ba illa irin ci gaban da ake samu sanadiyar wannan ƙungiya. Haka zalika mutane da yawa suna bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, muddin wannan ƙungiya ta samu matsala, to su ma za su iya samun matsala a kodayaushe, domin kuwa wannan ƙungiya ita ce take kula da waɗannan ƙasashe kuma take kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. A halin yanzu wasu al'amura da dama suna ta faruwa a ƙasashen wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin domin ka ji yadda labaran suka kasance. Ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Je ga batun da ya shafi tsaro da kwanciyar hankali a Nijar. A jamhuriyar Nijar, yayin da 'yan ta'adda ke ci gaba da kai hare-hare tare da halaka sojoji da ma fararen hula a yankin yammacin ƙasar, gwamnoni da ma shugabannin ƙananan hukumomi, bayan wani taro da suka gudanar, su ne suka ba da shawarwari ga gwamnatin mulkin soji da a ci gaba da ayyukan da ake yi na samar da tsaro tare da daidaita lamura a yankunan da ake fama da tashe-tashen hankulan. Wakilin mu a mai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin wani zama ne da suka yi na ƙasa baki ɗaya tare da aiwatar da cikakken nazari na hanyoyin bunƙasa zaman lafiya da ci gaban ƙasar ta Nijar, gwamnoni na jihohi 8 da shugabannin gundumomi 63 game da na ƙananan hukumomi kimanin 260, kamar ga sauran shugabanni a mataki daban-daban na jami'an tsaro da dai sauransu, zuwa ga sarakunan gargajiya, suka yi amanna cewa matsakaimi wajen wayar da kan al'umma kan zamantakewa tsakanin kabilu da kuma ƙarfafa hulɗa ta ƙungiyoyi masu zaman kansu da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa abubuwa ne masu babban mahimmanci da ka iya taimakawa wajen kwantar da hankula don samun zaman lafiya, wanda kuma zai ba da damar a bunƙasa tattalin arziki. Alhaji Umaru Dan Madamin da Magaram ɗaya ne daga cikin masu sharhi kan harkokin gudanar da mulki a ƙasar ta Nijar.
Ai mulki baya yiwuwa sai ana irin wannan taro na conference da kadir. Mulki ba zai yiwu ba in shugaba bai da labarin ƙasarsa, kuma wakilan shugaban ƙasa kamar gwamnoni, kamar merori, kamar shugabannin 'yan sanda da na sojawa da na kwastam, in ba su da labarin juna akan al'amuran jagorancin al'umma da labarin yadda aka kwana aka tashi. Shugaba Tandja Mamadou ya riƙe Nijar bisan tsari irin wannan inda zai zo iya kallon ku iya da labarin kowa. To haka shi da kanshi General Abdulrahman Tchiani, wannan sarar da doka zai ƙara ba Nijar tsari, kamar wani sabon darasu ne suka ƙara samu akan iya jagorancin da Allah ya ɗora musu yauni na amana da ta da al'umma.
A fuskar masu sharhi kan harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci irin su ɗan jarida Seidik Abba, ya ce tun da jimawa daman sun sha faɗin cewa lamarin samar da tsaro da ci gaba dole sai an dama da fararen hula da ma sauran ƙungiyoyi daban-daban, kuma wannan nazari da shugabannin yankuna daban-daban suka aiwatar a ƙasar ta Nijar yana ganin hanya ce aka ɗauko mai kullewa.
Mutanen masu ta'adan nan sun kashe farar fula da yawa. Yakin da za a yi da su ya zama na kowa, ya kamata a dama da farar fula. Gwamnatoci sun fito sun ce haka. Kuma sun ce ya kamata a duba yadda za a ci gaba da hulɗa da NGO. Saboda abin damuwan ƙasa kamar tamu, kamar ƙasashen Sahel, ba su iya cewa ba su son taimako ko kaɗan. Abin zai zama darura, yaya za a kawo wannan gudunma, wannan taimako ba tare da arena ƙasa ba ko arena jama'a? To wannan lalle gaskiya ne. Kuma bayan haka sun ce ya kamata a ci gaba da hulɗa tsakanin ƙasashe, kamar hulɗa tsakanin jihohi wanda suke kan iyaka. Wannan shi ma a gani na lissahi ne na kirki.
A fannin 'yan fafutuka masu ayyuka na farakarwa ta hanyar yanar gizo ga 'yan ƙasar ta Nijar irin su Sumail Ahmadu, wanda kuma ɗan siyasa ne, ya ce batun ƙarfafa zamantakewa da bunƙasa tattalin arziki a yankuna na ƙasar ta Nijar babbar hanya ce da ta rage ta samun mafita.
Yana da muhimmanci kuma shi ɗaya take rage mun magana ƙarfafa hulɗa tsakanin al'umma da zamantakewa. Saboda yau muna cikin wani lokaci na abin da ya shafi ta'addanci, hare-hare, kashe mutane babu gaira babu saba. Daga cikin jihohinmu guda takwas, kusan biyar ne suke liƙe da ƙasashe wanda ake wannan hare-hare na ta'addanci. To kaga nan wurin dole a jawo hankalin mutane da cewa babu abin da zai hudda mu illa hulɗa ta zamantakewa, cuɗayyar juna, taimakekeniya, mutunta juna, jarin ƙarshe kenan wanda ya rage mu a yau.
Sai dai kuma duk da nazarin da jagororin na jihohi da ma na ƙananan hukumomi suke yi, masu ayyukan ta'addanci a yankin na Sahel su kuma na ci gaba da kai nasu hare-hare kan sojoji da fararen hula, inda ƙungiyar IS a yankin Sahel ke ƙoƙarin walwale tukar da ƙasashen ke yi a fannin samar da tsaro.
Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. ARCEP, ofishin kula da harkar sadarwa, bayan sun hiddo bayani ya tada cece kuce a Niger, yanzu sai suka yi zamna tare da 'yan jarida da 'yan society civil wai don su bayyana menene suke nufi da wancan bayanin da suka yi to na tilasta ma masu aiki da Starlink duka su je su yi takardu. Amma bayani ne da mun ba su yi shi ba. ARCEP kamata ya arushe ta in muna so mu gaya ma kanmu gaskiya. Cikin bayanin sai mu karanta da farko mu ji abubuwan da suka wasu 'yan matakai da suka doka. Suka yi magana na cewa su sun san abubuwan da suke faruwa na wahalar intanet da sauransu, to kuma don su ƙara gyarawa shi yasa suka tashi suka ɗauki wasu matakai. Har cikin maganar su suka yi zancen tsaro. Sai yanzu ne ARCEP suka tuna su yi maganar tsaro, wai ai dan tsaro ne, dan ka aje masu aiki da Starlink wasu su shiga da wayansu ko da kwamfutan su da aparakin su dai sai wani mugun abu, kai mai Starlink kai ne za a zo a nema, tun da kai ne aka sani a farakin ka ne na Starlink aka sani, kai za a zo a kama ko kuma kai ne mugun abu zai faru. Mun yarda da cewa gaba ɗaya 'yan ƙasa na cewa dole ne a ɗauki duka matakai na tsaro ko ma na menene dan a tsare ƙasa, dan a tsare harkokin da suke tafiya, ko na harkan cikin daji, ko na harkan kasuwanci, ko na harkan telecommunication. Wannan gaskiya ne, amma wannan ba ita ce magana ba. Mu ci gaba da communication da suka yi, suka gama suka ce duka masu son su gyara takardunsu su je biro nasu na ARCEP a Niamey. Kenan ya tabbatar mana da cewa a duka Niger a Niamey kadai ARCEP take da biro. To ya ne za a yi da sauran mutane? Sai suka ce a gaba ba su da har yanzu, a gaba za su yi web platform kamar wani application kenan na internet wanda mutane wanda suke nesa, waje da Niamey, wajen gari, za su riƙa neman takardunsu ta wannan hanyar ta internet ba tare da sun zo Niamey ba. Kuɗi ba ku ji da Allah. Sannan suka ce a cikin ma Niamey kin har masu zuwa yanzu su nemi su yi takardun su kansu, wai ba a yi wani biro ba, ba a yi wani ofishi ba, ba a yi wani gishe ba inda za su riƙa biyan kuɗin, za su yi shi nan da wasu 'yan kwanannuka mai zuwa. Wannan cikin bayanin ARCEP duka da ya hito. Suka ce kuma za su aika amma mutane cikin region daban-daban, cikin garuruka da ƙauyuka, don su wayar da kawunan 'yan ƙasa na dole ne cewa masu harkan tallatar da intanet dole su zamanto suna ƙa'ida. Cikin bayanin nan gaba ɗayan shi, ARCEP abu ne za su yi, za su yi, za su yi.
A ce ofishi mai mahimmanci na ƙasa kamar wannan wai ya ɗauki decision ba tare da akwai wasu matakai da ya ɗauka ba, wannan rashin sanin aiki ne. Kullum aka ce ko a gida ko a wurin aiki, in dai kai baka shirya ma yin wani abu sai lokacin da ka fada cikin matsala kake neman cikin gaugawa ka samu solution, to har abada cikin matsala kake.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani ya dace a ce wasu al'amura da dama suna faruwa a waɗannan ƙasashe, domin a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa wannan ƙungiya ta AES ƙungiya ce wacce ya kamata a ce mutane da yawa sun ba da gudunmawa 100% wajen ganin cewa ƙungiyar ta ci gaba da kafuwa a waɗannan ƙasashe. Domin a halin yanzu duk wanda yake bibiyar al'amuran ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ya san cewa wannan ƙungiya ita ce kan gaba wajen kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. Haka zalika a koda yaushe mutane da yawa suna bayyana cewa da zarar an ce babu wannan ƙungiya, to tabbas za ka ga cewa wannan ƙasashen ba za su samu ci gaban da ake samu a halin yanzu ba. Wanda na san cewa kai ma mai sauraro kana alfahari da wannan ƙungiya a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso. Wasu da yawa a halin yanzu babban burinsu shine su ga cewa waɗannan ƙasashe sun samu ci gaban da ba a taɓa samu ba, wanda wasu da yawa suna bayyana cewa in dai a yanzu haka aka ci gaba da tafiya a yadda ake a waɗannan ƙasashe, to tabbas ƙasashen nan za su ba wa wasu ƙasashe da yawa kunya, domin kuwa wasu da yawa sun bayyana cewa duk wanda yake ikirarin cewa ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ba za su ƙara samun ci gaban da ya fi wannan ba, to ya canza zance, domin muddin in dai wannan ƙungiya tana ci gaba da numfashi, tana ci gaba da haɗin kai, to tabbas waɗannan ƙasashe za su samu ci gaban da ya fi na kowanne ƙasa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo muku a halin yanzu? A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, domin na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.